Abu na biyu na cikin illoli shine al'uzlal ijtima'iyya. Mutum ya zamanto ya keɓance, ya guje daga cikin society ɗin da yake rayuwa, sannan ya dinga wahamin cewa yana tare da wannan society ɗin. Kusa akwai bambanci da in gane ina yin wani abu na ba daidai ba da kuma ina yin abu ba daidai ɗin ba ban gane cewa ba daidai nake ba. Akwai bambanci ko babu? Akwai bambanci. Shi wannan al'uzlal ijtima'iyya, gane a cikin gidanmu tsakanin 'yan uwana da iyayena, ga ki a makaranta tsakanin abokan karatunki a hostel, amma kin zamo ba kya tare da su saboda wayarki ita ce tafi cin lokacinki. Kina cikin ɗaki da roommate ɗinki, amma koyaushe waya tana hannunki. Maganar da zaki da ita takaitacciya ce, amma ƙwaƙwalwarki tana miki wahamin cewa ai kina tare da ita, ai muna zaune tare, ɗakin mu ɗaya. A ƙarshe inda za a zo a ce ki ba da wani abu ko wani labari ko wata shaida ta musamman akan ta, abin da za ki iya faɗa ƙalilan ne, saboda koyaushe ke idonki akan screen yake, ba tare da ita kike ba. Ita ma kuma tana ɗauke da wayarta, ba tare da ke take ba. Sai zaman to ga ku a wuri guda, amma kowa yana wurinsa daban. Dan Allah, haka addini ya koyar da mu? Haka ya kamata ɗabi'a ta ɗan adam ta kasance? Abinda hankali zai ɗauka shine kuma zai zo da shi shine al'asulu, shine duk wanda kake zaune da shi ka san shi, ka fahimce shi, ka mu'amalance shi, ka taimake shi, ka ji shi a jikinka. Amma saboda illar waɗannan kafafe ga wanda suka yi zurfi, suka yi nutso gurin amfani da su, sai ka zamanto kana cikin guri amma kamar baka nan. Idan gida kika shiga, mace tana daddanna wayarta fit fit fit, yara suna ta wasa, suna wasa a gefenta, wataƙila ta kamar mai bata san me suke yi ba. Tana jin sautin su yana tashi, amma hankalinta bai tare da su, yana kan me? Yana kan waya. Miji ya je ya yi ni a waje, an tafi nema, ya dawo cikin gida, ya zo ya zauna, mace ta zo ta zauna, tana magana, tana so ya bata kulawa, tana so ya bata lokaci, hankalin shi yana kan wayarsa. Yana tare da ita ko bai tare da ita? Yana tare da ita a zahiri, amma tunaninsa bai tare da ita. Wannan yana cikin abin da yake damun mata yanzu, kusan koyaushe complain ɗin kenan, waya, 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 mazaje akan waya. Kamar yadda a ɓangaren mazan su ma akwai waɗanda suke complain da nasu mata. Mutum ya fita ya je ya yi ni ya dawo, lokacin da yake da shi kenan da ke, da ya kamata ku tattauna, da ya kamata ku yi hira, da ya kamata ku ki bashi labarin me ya faru a gida, ku ji menene matsalolinku, ya za ku yi maganin su, menene ci gaban da kuka samu, ya za ku alkinta shi, me abin da kuke buri a gaba, ya za a yi ku zama, ku tattauna matsalolin iyali da abubuwa. Amma ya dawo, kin zo kin kama daddanna waya, yana miki magana kina amsawa sama sama, hankalinki bai tare da shi. Yau da gobe, yau da gobe, sai gashi kuna cikin rumfar gini guda ɗaya, amma kowa ya koma gefe saboda kowa ya yi aboki a hannunsa, wato mai wayar hannu. Ashe wannan wayar tana haifar mana da wannan al'uzlal ijtima'iyya din a tsakaninmu. Ga mu muna zaune guri guda, amma kowa yana rayuwa da wani abu daban, kuma kana wahamin cewa kana tare da mutum bayan ba tare kake da shi ba hakikatan.